Jama'a, barka da warhaka, ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni daga nan BBC. Shugaban Faransa Emmanuel Macron ya ce yana jiran ya samu ƙarin haske bayan gwamnatin mulkin sojan Burkina Faso ta ba sojojin Faransar wa'adin wata ɗaya na su fice daga ƙasar. Afirka ta Kudu da Rasha sun sha alwashin yin aiki kafaɗa da kafaɗa sakamakon ziyarar farko da ministan harkokin wajen Rashar Sergei Lavrov ya kai ƙasar tun bayan mamayar da Rashar ta yi wa Ukraine. Muna nan kuma ɗauke da rahoto akan matsalar tsadar rayuwa a Saliyo, inda yanzu farashin kayayyaki ya ƙaru da kusan kashi 35 cikin 100. An fara wani taron kwanaki 2 a birnin Yamai na jamhuriyar Nijar akan yadda za a tunkari matsalar ta'addanci da sauyin yanayi da kuma rikicin ƙabilanci a yankin tafkin Chadi. A cewar hukumar raya ƙasashe ta Majalisar Ɗinkin Duniya, mutane miliyan 5.300 ne suka bar muhallinsu a yankin saboda rashin tsaro da taɓarɓarewar muhalli. Wakilai daga Najeriya da Chadi da Kamaru da Libya da Jamhuriyar Tsakiyar Afirka na halartar taron. To a waje ɗaya kuma, shugaban Faransa Emmanuel Macron ya ce yana jiran ya samu ƙarin haske bayan gwamnatin mulkin sojan Burkina Faso ta umarci sojojin Faransar da su fice daga ƙasar cikin wata ɗaya. Umarnin da ya zo ne watanni 5 bayan da Faransar ta kammala janye sojojinta daga Mali mai maƙwabtaka. Gadi Ashatu Musa da ƙarin bayani.
Tutar Faransa na ci da wuta yayin da ake alfahari da tutar Rasha. Lamarin ya samo asali ne a watannin Oktoba da Nuwamba, lokacin da masu zanga-zanga suka farma ofisoshin jakadancin Faransa a Wagadugu da Bobo Dioulasso. Ƙasa da watanni 6 bayan haka, yanzu Burkina Fasan na neman dakarun musamman na Faransar da su san inda dare ya musu. Rundunar na da dakaru kusan 400 a ƙarƙashin farmakin Sabir.
Si l'armée française ne fait pas notre affaire,
Idan rundunar Faransa ba ta biya mana buƙata, gara mu waiwayi wasu ƙawayen da za su iya taimaka mana.
Il ne faut rien d'effort pour nous faire sortir dans cette crise-là.
Ba sa yin wani kataɓus don ganin mun fita daga wannan matsalar. Ya kamata a sami sauyi ta ko'ina.
La Constitution est suspendue.
A wannan karan daga can koli ne buƙatar ta hito. Da hawansa iko, shugaban sojoji masu juyin mulki, Kyaftin Ibrahim Traore, ya bayyana aniyarsa ta kusanta ƙasashen gabas da kuma Rasha fiye da tsofaffin ƙasashe masu mulkin mallaka irin su Faransa. An ci gaba da zanga-zangar nuna ƙyamar Faransar, kuma an kori ƙungiyoyin agajin da take baiwa kuɗaɗe. A watan Disamba, hukumomin Burkina Faso sun nemi jakadan Faransar da ya hice daga ƙasar. Kwanaki 10 da suka wuce kuma, Faransar ta aika sakatariyar ƙasa mai kula da ci gaban Francophonie a wani yunƙuri na rage zaman ɗarɗar. To amma ziyarar bata cimma komi ba. Yanzu sojoji masu mulkin na neman dakarun Faransar su bar ƙasar nan da wata ɗaya. Shugaba Emmanuel Macron ya ce yana jiran ƙarin bayani.
J'attends que le président de transition Traoré puisse s'exprimer.
Ina jiran in ji daga shugaban wucin gadi Traore. Na fahimci cewa akwai ruɗu sosai saboda shugaban ya yi tafiya, baya babban birnin ƙasar. Don haka dole a yi taka tsantsan sosai.
Mahukuntan Paris sun daɗe suna nazari kan yiwuwar hicewar sojojin ƙasar daga Burkina Faso. Shugaban Faransar zai so ya sake yin gyaran huska ga hulɗar soja da Afirka. Nijar da Cote d'Ivoire suna daga cikin ƙasashen da ake ambato, inda Faransar za ta maida sojojin nata da aka kora.
To za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Ministan harkokin wajen Rasha Sergei Lavrov yana ziyara Afirka ta Kudu, inda ya gana da takwarar aikinsa Naledi Pandor. Afirka ta Kudu da Rasha dai sun ce suna son su ƙara yunkurawa wajen yin aiki tare. Haka kuma ministocin biyu sun kare shirinsu na gudanar da atisayen soja na haɗin gwiwa da tare da China a watan gobe. Sai dai masu zanga-zanga sun hallara a wajen wurin tattaunawar, suna nuna adawa da ziyarar ta Mr. Lavrov. Afirka ta Kudu dai ta ƙi ta yi Allah wadai da mamayar da Rasha ta yi wa Ukraine, tana mai cewar tana so ne ta kasance 'yar ba ruwana. Mr. Lavrov ya yi iƙirarin cewa a shirye Rasha take domin a kawo ƙarshen yaƙin cikin ruwan sanyi.
Regards the specific situation between us and Ukraine,
Game da ainihin halin da ake ciki tsakaninmu da Ukraine, kowa ya san da cewa mun goyi bayan shawarar Ukraine ɗin na a sasanta tun farkon farmakin sojan na musamman. A ƙarshen watan Maris a Santambul, tawagogin biyu sun amince a warware wannan rikicin. Kowa ya san da haka. An yi ta wallafawa ƙarara cewa wasu takwarorin aikinmu na Amurka da Birtaniya da Turai sun gaya wa Ukraine cewa lokacin ƙulla yarjejeniya bai yi ba tukunna, kuma gwamnatin Ukraine ba ta sake waiwayar shirin yarjejeniyar ba.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Poland ta ce za ta buƙaci Jamus a hukumance domin ta bata izinin turawa Ukraine wasu tankokin yaƙi samfurin Leopard da Jamus ɗin ta ƙera. Gwamnatin Jamus dai ta ce ba za ta hana a tura tankokin ba, amma ba ta ba da izinin yin hakan kawo yanzu ba. Poland dai ta nuna cewa za ta tura tankokin zuwa Ukraine ko da ba ta samu izinin na Jamus ba. Annobar kwalara ta halaka mutum 9, wasu ƙarin fiye da 120 kuma na kwance a asibiti a lardin Wajir na arewa maso gabashin Kenya. Mazauna yankin dai sun yi kiran neman agaji. Hukumomi sun yi gargaɗin cewa cutar za ta iya bazuwa idan ba a ɗauki matakan daƙile ta ba. Hauhawar farashin kayayyaki matsala ce da kusan kowace ƙasa a duniya ke fama da ita. A Saliyo alal misali, a cikin watan Nuwamban da ya gabata farashin kayayyaki ya ƙaru da kashi 35 cikin 100. To ko yaya 'yan ƙasar, musamman ma 'yan kasuwa, ke tunkarar wannan matsala? Gade Ibrahim Mijin Yawa da ƙarin bayani.
Tunda ta tashi ƙarfe 3 na safe, Isata ke ta fama da aiki a kicin. Tana girka sos da shinkafa da miya da ya kamata a ce an gama zuwa lokacin da kwastomominta na farko za su zo. A Freetown, babban birnin ƙasar Saliyo, mutane na dogaro ne da wuraren dafa abinci kamar wannan.
Wannan wajen yana da muhimmanci sosai saboda yana kusa da kwastomomi, sannan wasu daga cikinsu ba su da kuɗin zuwa kasuwa domin su yi wa iyalansu cefane, amma suna iya samun kuɗin da za su zo shagona sannan su kawo iyalan nasu su ci abincin dare ko na rana.
Daga ƙarfe 8 na safe kwastomomi ke soma kwararowa wajen Isata domin su samu su karya, wanda yawanci shinkafa ce tare da sos ɗin ganyen rogo. Yusufu ya kwashe shekaru yana zuwa nan wajen cin abincin dai yana da nisa daga inda yake aiki a matsayin akanta, amma ya zaɓi zuwa nan saboda ya fi masa arha.
Ina zuwa nan ina karyawa da safe, kuma abincin na riƙe ni gabaki ɗayan wunin ranar, sai kuma na tafi ofis.
Kamar sauran ƙasashen duniya da dama, an sami hauhawar farashin kaya a Saliyo. A watan Nuwamban bara, hauhawar farashin ya kai kashi 35 cikin 100. Farashin abubuwa kamar shinkafa ya ninka, abin da ya tilasta wa wuraren sai da abinci ƙara kuɗin abincinsu, ko da kuwa hakan zai kora musu kwastomominsu. Ana jin kuma tasirin wannan abu da yake faruwa a zahiri a kasuwa, inda masu girkin suke zuwa domin yin sayayya.
A yanzu mutane ta abinci kawai suke, suna sayan abincin ne fiye da komi, saboda a yau kayan abinci kamar shinkafa da man girki sun zama dole ne kawai ga kowane mutum don tabbatar da cewa iyalai sun samu abincin da za su ci.
A bara matsalar tsadar rayuwa ta haddasa zanga-zanga a birnin Freetown inda mutum 31 suka rasa rayukansu. Watanni 6 bayan tarzomar, har yanzu farashin kaya sai ƙara tashi yake.
Kasuwancin ya ɓaci sosai saboda farashi na canzawa a kowace rana. Wannan misali kuɗinsa ya tashi daga 420 zuwa 440.
Yayin da farashin kaya har yanzu ke ci gaba da tashi, mutane na ƙara ɗaura ɗamara tare da fatan abubuwa nan gaba za su yi kyau.
To a filin wasanni kuma, Everton ta kori manajanta Frank Lampard, wanda ya shafe ƙasa da shekara ɗaya akan mukamin. Kashin da Everton ɗin ta sha a hannun West Ham a ranar Asabar da shine na tara da club ɗin ya sha a wasanni 12 na Premier da ya buga. Yanzu dai Everton ɗin na a matsayin kusa da na kutal ne a teburin gasar ta Premier. To za ku samu duka waɗannan labaran ne a shafinmu na intanet bbc.com/hausa. Haka kuma za ku iya tafka muhawara akan duka labaran da ma wasu a dandalinmu na muhawara da musayar ra'ayi, wato BBC Hausa Facebook. To ƙarshen shirin kenan, ne Alhaji Jori Kulibali nake cewa mu kwana lahiya daga nan London.